Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kowa ya sai rariya kashi na 11. Ya mayar da hankalinsa wajen Safiya, "Ki shirya kafin in dawo." Ta ce, "To yaya." Ya sa kai ya fice. Hajiya ta dubi Safiya da ke zaune gefen kujera ta ce, "Maza ki yarda ya kai ki ya baro ki ya mayar da ke yar aikin gidansa. Tunda shi ya gaza juya gidan nasa. Ba lallai ba dole, da kin juya zan baki kuɗin moto ki yi tahowarki." Safiya ta ɗaga mata kai sannan ta fice daga falon. Safiya ta miƙe jiki a mace ta nufi ɗakin Hajiya ta soma harhaɗa kayanta tana zubawa a cikin akwati. Sai da ta gama shirya su tsaf sannan ta ɗauko takalmi da jaka da baƙar jallabiyar ta after dress ta ɗora akan kayan jikinta. Ta naɗe kallabin rigar a kanta. Ta zauna gefen katifa ta yi tagumi tana wani nazari. Ta rasa dalilin da ya sa Yaya Sayyid yake tasar mata idan ta yi masa maganar saurayi ko aure, gashi kuma ba son ta yake ba, ballantana ta yi tunanin ko kishin ta yake. To baya son ta yi aure ne ita koko yaya yake nufi, koko har yanzu a matsayin ƙaramar yarinya yake kallon ta? Tambayoyin da ta yi ta yi wa kanta kenan waɗanda ba su da amsa. Zuciyarta ta ƙara yin sanyi, ta riƙa jin tausayin kanta na ratsa ta. Bata san ta ɗauki tsawon lokaci a zaune ba sai da ta jiyo maganar Sai yana cewa, "Na dawo Hajiya, wallahi na ji daɗin shawarar da kika bani, dan da na je baki ga yadda iyayen Asma suka yi ta faɗa ba, ashe kuma wannan yaron ƙanin mahaifiyanta ne Hanif, ƙanin mahaifiyanta ne Hanif." Hajiya ta ce, "To ka gani, da ka yanke ɗanyen hukunci da an ji kunya. Don haka yanzu idan ka koma sai ka ware mashi ɗaki guda, ka ware wa Asma da Safiya falo da bedroom, kai kuma sai ka ɗauki guda tunda ɗakunan suna da yawa." Sai ya ce, "Insha Allahu Hajiya, na gode. Ina ita Safiyar, ta shirya?" Hajiya ta ce, "Tana dai ciki." Safiya ta sauri ta miƙe ta janyo trolley ɗinta ta fito, kai ka rantse ka ce baƙuwar Balarabiya aka yi. Sai ya ce, "Yauwa lady, bari ina zuwa." Ya shiga falonsa. Safiya ta zauna gefen Hajiya tamkar wata 'yar marainiyar Allah. Hajiya ta zuba mata idanuwa ta girgiza kai. "Tunda na barki ki tafi, to meye na damuwa? In kuma tafiya ne ba kya so ai sai a fasa." Safiya ta yi ɗan murmushi tana girgiza kai. Hajiya ta miƙe. Hajiya ta miƙa mata kuɗi a hannu 'yan 200 guda biyar. "Ki riƙe wannan a hannunki, da kin ga wani canji ki hawo moto ki taho gida." Safiya ta ce, "To Hajiya, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri." Sayid bai fi minti 10 ba ya fito da makulli a hannunsa. Ya yi wa Hajiyar sallama ya ja akwatin Safiya suka fita. Hajiya ta rako su har bakin ƙofa tana musu addu'a. Suka shiga moto, sai ya ɗauki hanyar Abuja. Tun Safiya na kallon titi har bacci ya ɗauke ta. Sai ya ƙara kwantar mata da kujerar don ta ji daɗin baccinta. Ana kiraye-kirayen sallar azuhar suka isa gidan Sayid. Ya yi gaba da akwatin, Safiya na biye da shi a baya. Da sallamarsa ya shiga falon, babu kowa a cikinsa sai Halim yana zaune kan kafet yana bincike a laptop ɗinsa. Suna gaisa suna shigowa ya tashi tsaye da murmushi a fuskarsa yana cewa, "Sannunku da zuwa." Sai ya sakar masa fuska suka yi musabaha, ya ba shi haƙuri akan abin da ya faru. Halim ya ce, "Ai ba komai, sai daga baya na gane mu ke da laifi tunda ban san ɗakin kwanan ku ba ne ta sauke ni, amma nan gaba insha Allahu zan tafi masauki na." Sai ya ce, "A'a, ba a yi haka ba, tunda akwai ɗakuna ka zauna kawai ka ci gaba da neman aikinka, ni ma zan taya ka." Halim ya ce, "To na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri." Sai ya ce, "Ba komai, ina ita madan ɗin take?" Halim ya ce, "Ta je makaranta." Ya ce, "Okay, na tuna." Sannan ya dubi Safiya ya ce, "Mu je ko?" Ta bi shi a baya har ɗakin da ya taɓa ajiye ta tun farkon zuwanta gidansa. Dan ya buɗe suka shiga, babu komai a ɗakin sai katifa da labulaye da bedsheet. Ɗakin duk ya yi ƙura, yadda ta bar shi tun tana ƙarama haka yake, babu abin da aka sauya a ciki. Sai ya ce, "Bari na kawo maki tsintsiya da mofa da ruwa ki gyara ɗakin." Safiya ta amsa da to. Ya fita da saurinsa, sai gashi ya dawo da su ya bata. Safiya ta cire rigar da ke saman kayanta. Ta ɗauki tsintsiya ta gyara ɗakin, ta goge komai ya yi ƙalƙal, hatta toilet ɗin ɗakin. Sannan ta ajiye akwatinta ta ɗauro alwala ta yi sallah. Sannan ta ɗan kishingiɗa ta huta. Sai ya shigo da plate a hannunsa ya ajiye a gabanta. Indomie ce da ƙwai, sai tururi take, da alamu yanzu aka girka ta. Safiya ta dube shi, ya kai yaya, yanzu duk gajiyar da ka kwaso sai da ka shiga kicin ɗin da kanka? Ai da ka yi min magana da na girka. Sai ya murmushi ya ce, "Ai ban son barin ƙanwar tawa ta sha yunwa, shi yasa na girka da kaina. Bara na kawo miki ruwa, da wani irin lemu zan haɗo miki?" Safiya ta ce, "Maltina." Sannan ya juya ya fice. Bai fi minti 2 ba ya dawo ya samu tana cin indomie. Ya ajiye mata ruwa da lemun a gabanta waɗanda suke tana son ƙanƙara. Safiya ta ce, "Kai yaya, wani da na zo in yi hidima da ku amma kai kake yi da ni." Sai ya ce, "To ya za a yi Safiya, ai tun daga yau har nan da kwana 3 Ɗawainiya za mu yi ta yi miki saboda ke baƙuwar mu ce. Safiya ta ce, Allah yaya, a'a, nan da gobe na warware na zama 'yar gida. Sai ya ce, to shikenan, bari na je na watsa ruwa in yi sallah, sai na ci abinci zan fito idan na gama. Safiya ta ce, to yaya Sayyid. Ya fice ya bar tana tunanin irin rayuwar da ta yi a wannan ɗakin, ba ta manta da wasu kaɗan daga al'amuran da suka faru ba. A haka har ta gama cin abinci, ta ɗauki filet ɗin ta fito ta nufi kicin, ta kai ta ajiye, ta wanko hannunta a bakin falon, a bakin famfon da ke cikin kicin ɗin ta fito. Tana fitowa Asma na shigowa falon, suka yi kicibis, kowa ya shiga kallon kowa. Asma ta ƙaraso cikin falon tana faɗar, ke wa ya turo ki gidana iye? Ban faɗa miki ki fita hanyar mijina ba? Me ya kawo ki gidana? Safiya ta ja wani takaitaccen murmushi ta ce, dukkanin amsoshin tambayoyin nan naki suna wurin mijinki da ya je har gida ya ɗauko ni ya kawo ni. Asma ta ce, ke gafara can, har wani gida gare ki da zaki yi takama da shi bacin kowa ya sani tsintacciyar mage ba ta mage? Safiya ta girgiza kai ta wuce tana faɗar, ni ba zan biye miki mu yi sa'in sa da ke ba, saboda idan kare yana haushi bai kamata mutum ya biye masa ba, saboda darajar kare da ta mutum ba ɗaya ba ce. Asma ta zabura ta wanka mata mari tana faɗar, ke ni zaki kira da karya? To ba ni bace karya, uwar da ta haife ki ita ce karya, banza sakarya. Kuma yanzu nan wanda ya kawo ki zai zo da kansa ya mayar da ke inda kika fito, dan ba zan iya zama da shegiya wacce ba a san uwarta da ubanta ba a nan gidan. Dole ki bar gidan nan yanzu yanzun nan. Ta juya a zafafe ta nufi falon nasu har tana huci, ta bar Safiya riƙe da kunci. Yana zaune kan sallaya da carbi a hannunsa yana lazimi. Asma ta shigo falon babu ko sallama. Sai ya bi ta da kallo da ke cike da tuhuma, ta tsaya a gabansa ƙiriri. Sai me kake nufi da yarinyar can da ka ɗauko ka kawo mani gidana? Ko dai mu biyu kake aure ban sani ba? Sai ya ɗago ya dube ta a natse kafin ya ce, yadda kike da damar ɗauko waɗanda kike so ki kawo su gidanki, haka ni ma nake da tawa damar in ɗauko duk wanda na so na kawo shi gidana. Tunda na fahimce ki ba za ki iya yin wasu daga cikin abubuwan da suka zamar miki tilas a cikin gidanki ba, shi yasa na ɗauko Safiya ta zo ta ƙarasa miki. Asma ta bugi cinya, to wallahi baka isa ba Sayyid, dole ne Safiya ta bar gidan nan ko kana so ko baka so. Sai ya ce, idan gidan naki ne ba, amma matuƙar gidan nan na Sayyid ne to Safiya na cikinsa. Yo kai in banda abinka gidan nan har abin takama ne a wurinka, gidan haya kai ma raɓa ka aka yi a cikinsa. Na rantse da Allah sai in har Safiya bata bar gidan nan ba to kuwa ka tsokano wa kanka fitina da tashin hankali, kuma mu zuba mu gani. Ta ja tsaki da ƙarfi ta wuce ta shige bedroom ɗinsu. Sai kuma ya ci gaba da laziminsa. Safiya ta lallaɓa ta koma ɗakinta ta kwanta kan katifa, zuciyarta ta yi mata zafi abin da Asma ta yi mata. Wai Asma ta cire hannu ta mare ni, wani abu ya tsaya mata a maƙoshi. Sai ya sallama a ɗakin nata. Safiya ta yunƙura ta tashi zaune tana kallon sa. Ya shigo ɗakin ya ja kujerar silba ya zauna yana faɗar, ba dai bacci zaki ba lady? Ta lumshe idanuwanta tana girgiza masa kai alamar a'a. Ya ce, okay, dama na zo na roƙe ki wata alfarma Safiya, don Allah dan Annabi Safiya, ko me Asma za ta yi miki kar ki ɗaga kai ki kalle ta, ki yi haƙuri, duk abin da ta yi miki ki faɗa min zan ɗauki mataki. Kin ga Asma dai matata ce, ina son ta, bana son abin da zai zo ya shiga tsakaninmu da ita. Dan Allah Safiya ki kiyaye, ki yi mata biyayya kamar yadda kike yi mani. Kin ji? Ba faɗa ba baƙar magana. Idan an samu akasin haka to fa laifinki ne, tunda ke ce ƙarama ke ya kamata ki yi haƙuri da ita, kin ji ko? Safiya ta ɗaga mashi kai a sanyaye. Ya ce, to na gode ƙanwata, yanzu zan je ofis ɗina, akwai wasu takardu da zan ɗauko, me zan taho maki da shi? Ta girgiza mashi kai, ba komai. Okay to sai na dawo. Ta ce, Allah ya kiyaye. Ya miƙe ya fice abinsa. Safiya ta koma ta kwanta jikinta a mace tamkar wacce aka yi wa dukan tsiya. Ashe da gaskiyar Hajiya, ashe gaskiya take faɗa mata, ashe ita ta hango abin da ita bata hango ba, wato sai ya fi son matarsa da ita kenan. Zuciyar Safiya ta ƙara karyewa, ta lumshe idanuwanta tamkar mai jiran bacci, amma ko kaɗan babu alamar bacci a idanuwanta. Da yamma misalin ƙarfe 5:30 Safiya ta fito falon gidan ta nufi kicin, ta tura ta shiga. Duk abin da take jikinta a mace yake. Ta soma dube-dube, buɗe nan buɗe can, sai da ta gama duba komai sannan ta kunna gas, ta ɗauko tukunya ta ɗauraye, ta zuba ruwa ta ɗora a kan gas ɗin, sannan ta rufe. Ta koma ta ɗauko kayan miya a cikin firij ta gyara su, ta markaɗa a blender, sannan ta ɗora tukunya a kan wuta, ta zuba mai, yana fara zafi ta zuba yankakken albasa mai yawa, tana fara yin ja ta ɗauko kayan miyar ta zuba tana soyawa. Ruwan da ta ɗora kuwa ya tafasa, ta ɗauko makaroni, ta ɗauko supageti guda ɗaya ta zuba ta rufe tukunyar. Ta ɗauko namanta a cikin firij ta gyara, ta yayyanka masa albasa, ta ɗora a wuta, ta sa ruwa da magi da kori.
Girkin ta haɗa komai da komai, ta jejjera komai akan ƙaton tire, sannan ta ɗauko ta kai kan dining table. Tana cikin shishshirya kayan Asma ta sanyo kai cikin falon, idanuwanta akan Safiya tamkar wacce ta ga wani mugun abu. Idanuwanta a warwaje ta ce, "Kutumar uban wa ya kai ki kicin ɗina? Wa za ki girka wa abinci? Magani za ki zuba mana? Raba ni za ki da mijina? Ai ko ƙarya kike Safiya, kin ci ƙarya kin kwana da yunwa. Wallahi wannan abincin kwata ita ce ta cancanta da shi." Ta yo kan Safiya ta ƙwace kulolin abincin za ta watsar. Sai ya saurin riƙo hannayenta gaba ɗaya ya zare kular ya ajiye a gefe. Asma ta zabura, "Ka bar yi mini wannan abun Sai, ka kauce ka bani wuri. Wannan abincin sai na zubar da shi." Sai ya ce, "Abincin nawa za ki zubar Asma, akan wani dalili?" Asma ta ce, "Saboda wannan yarinyar da ta girka shi, shi yasa ba za a ci shi ba. Zubar da shi zan yi." Tun da sai ya ga ta zaburo ya sa shi kuma ya kwantar da murya ya ce, "Haba Asma, ai wannan almubazzaranci ne. Wanda yin hakan haramun ne ko a musulunci." Ta taso masa, "Dan Allah ni rufa min baki, ai ban aiki fara shan miya ba ballantana ta zo min da yauƙi baki. Ai dama na san komai zan faɗa ba za ka fahimce ni ba tunda kun gama ƙulle-ƙullen makircin ku, amma ka sani kar nake kallon ku dan zomon gari shi ya san kiɗan farauta." Sai ya ce, "Ban fahimci abin da kike son faɗa ba Asma, me kike nufi?" Asma ta ce, "Hmm, sai kenan, yo ƙwai ma ya yi wayo ballantana ɗan tsako, ai dukkanin munafuncin ku akan idona yake." Sai ya ce, "Yanzu na fahimce ki, amma ina so ki sani ke baki isa ki hana ni cin abincin nan ba, tunda dai ke ba za ki ci ba to ki je da kin ji da shi, wai ciwon ajali a ɗan yatsa." Asma ta ce, "Haka ka ce ko? Haka ka ce ko?" Sai ya ce, "Haka na ce." Ta juya ta bar shi nan tsaye. Sai ya yi murmushi yana girgiza kai, ya ja kujera ya zauna yana kallon Safiya babu alamun damuwa a fuskarsa ya ce, "Ƙanwata, zuba mana abincin da kika girka, yunwa nake ji tun indomin da na ci ɗazu da rana." Sai Safiya ta yi ƙoƙarin mayar da hawayen da suka cicciko mata a idanuwa, ta ja filet da cokalin zuba abinci ta zuzzuba masa komai. Ƙamshi ya gauraye wurin, ya ja abincin gabansa ya soma ci tana tsiyaya masa jus ɗin 'ya'yan itatuwa a kwaf. Sai ya ce, "Amma fa girkin nan ya yi daɗi ƙanwata, kin san ni akwai son taliya, ke kuma akwai iya sarrafa taliya." Murmushi ya ƙwace wa Safiya wanda ya yi sanadiyar zubowar hawayen da suka taru a kwarmin idanuwanta. Sai ya ce, "A'a, me haka kuma Safiya, kuka kuma? Dan Allah bari, meye abin kuka a nan? Daga zuwanki gidan nan yau har kin soma zubar da hawaye, ko so kike ki tayar min da hankali ke ma?" Safiya ta girgiza mishi kai. Ya ce, "To daina, zauna mu ci abinci kin ji?" Cikin muryar kuka ta ce, "Ai ban yi sallar magariba ba." Ya ce, "Garin yaya haka kuma Safiya, kina aikin me?" "Ina ƙoƙarin in gama jera abincin in tafi in yi, shine ta zo." Sai ya ce, "To ki yi haƙuri kin ji, duk abin da za ta yi miki cikin gidan nan bata isa dai ta ce za ta dake ki ba, ɓaɓatun ne dai kawai, kuma komai za ta yi miki kar ki kula ta kin ji?" Safiya ta ɗago mishi kai sannan ta juya ta tafi ɗakinta. Haka kawai ta rasa abin da ya sa hawayen da ke zuba a idanuwanta suka gagara tsayawa kamar an kunna famfo. Haka ta yi sallah ta gama ta yi kwanciyarta ba tare da ta ci abincin ba. Haka nan ta kawo kanta inda za a dinga dagula mata lissafi ana rikita mata zuciya haka kawai. Ta lumshe idanuwan tana sauraron bacci ɓarawo ya zo ya sure ta. Sai ta ɗauki lokaci sannan ta samu baccin ya sace ta. Washe gari tun da safe ta tashi ta yi wanka ta sanya wata baƙar jallabiya mai haɗe da ɗan kwalinta, sannan ta fito ta nufi kicin ta haɗa abin karyawa. Ta fito falo tana shiryawa akan dining table. Hanif ya fito daga nasa ɗakin yana sanye da ƙananan kaya a jikinsa, da alama wani wurin zai je. Ya nufo inda Safiya take da fara'arsa ya ce, "Sannu da aiki." Safiya ta yi murmushi, "Yauwa, ina kwana?" Ya amsa da lafiya lau, an tashi lafiya? Ta ce ƙalau. Ya ce, "Da kyau, dama wata tambaya zan yi." Safiya ta ce, "Ok, ina jin ka." Ya ɗan yi jim sannan ya ce, "Sunanki ne Safiya?" Ta ce, "Sunana ne Safiya." Ya ce, "Amma kin yi sa'ar samun suna mai daɗi, ni sunana Hanif." Safiya ta ce, "Oh, Allah sarki." Ya ce, "To zan tafi, da fatan za mu rinƙa gaisawa ko?" Safiya ta ce, "Ba komai, amma da ka tsaya ka karya, ba ga shi an gama haɗawa ba." Hanif ya ce, "Ai sauri nake Safiya, gashi ƙarfe 8 za mu shiga interview." Safiya ta ce, "Amma da ka tsaya ko ruwan tea ne ka sha, ba kyau mutum ya fita bai ci komai, ballantana kai da za a yi wa gwaji, yana da kyau ka ɗan ci wani abu." Hanif ya ce, "To tunda kin ce, zuba min ɗan ko ruwan tea ɗin ne in sha a tsaitsaye, kin san mai nema baya wasa." Safiya ta ce, "Haka ne, amma da ka zauna, ba kyau cin abinci daga tsaye." Hanif ya yi murmushi yana kallon ta ya ɗan ɗosana ya zauna. Safiya ta tsiyaya masa nashi ruwan zafi a kwaf ta tura mashi kayan tea ɗin da cokali ya ɗauka ya soma haɗawa. Sannan ta zuba mashi wainar dankali da ƙwai da sandwich. Hanif ya ɗauka ya soma ci tun yana tutturawa har ya kwantar da hankalinsa ya soma ci sannu a hankali. Safiya ta rufe sauran sannan ta wuce falon tana kallon wani fim ɗin Indiya da ake haskawa a tashar Zee Aflam. Hanif ya gama cin abinsa ya yi gaba.
Sai ya fito da shirinsa na tafiya ofis, ya nufi kan teburin cin abinci ya zauna ya zuzzuba komai yana ci cikin hanzari saboda ya kusan yin lattin tafiya ofis. Asma ta fito cikin shigar atamfa, riga da siket sun matuƙar kama jikinta, ta yafa wani ɗan mayafi mai kama da matashin koko, sai ƙaton baƙin gilas a fuskarta, kafaɗarta na ɗauke da jaka mai dogon maɗauki. Sai ya ɗauke fuska daga kanta ya ci gaba da cin abincinsa. Asma ta ƙaraso wajen da yake zaune ta zagaye shi tana yamutsa baki kamar wacce ta ga wani mugun abu. Ta ce, "Sayyid kenan, wato ka ɗauko Safiya ni kuma ka watsar da ni ko? Babu damuwa. To amma ni abin da ke damuna shine me yasa ka nesanta kanka da ita ka ƙi aurenta, ko dai akwai abin da kake saƙawa a zuciyarka ne ka fi son ka mayar da ita sadakarka? To amma gashi yanzu ai ba zamanin bayi muke ba. Kuma ka kai ba basarake ba ne, kawai dai ka fi son ka mayar da ita daduronka. Da kyau, hakan ma yana da kyau. Amma ina so ka sani wallahi tallahi sai dai har abada ku zauna a haka amma baka isa ka auri Safiya ba duk masifarka, sai dai idan ba na raye to wannan kuma. Amma tabbas da raina sai ya fiye maka sauƙi ka rungumi zaki yana jin yunwa da ka ce za ka haɗa ni kishi da wata mace, don ina mai tabbatar maka sai na zamo ajalinta wallahi." Sai ya ɗago yana kallon ta, mamaki da takaici suka sanya shi tsaki. Ga ta dai mace har mace amma mai gurɓataccen hali. Ya ja tsaki kafin ya ce, "Ke kuma haka Allah ya yi ki Asma. Allah ya wadaran tarin ilimi in dai haka yake. Wallahi in dai haka rayuwar matan jami'a take to ba zan taɓa barin 'yar uwata ta shiga ba. Tur da wannan rayuwa da buɗewar ido irin taki." Ya sauke kansa ya ci gaba da cin abincinsa zuciyarsa a sunkushe. Asma ta ce, "Dama mana ka ce haka tunda na zame ma ƙarfen ƙafa ta hanyar cika ƙudurinka. Duk abin da zaka ce sai dai ka ce amma ba zan fasa faɗa ba." Ta balbale shi da harara ta juya ta fice abinta. Sai ya bi ta da kallo da ke cike da mamaki sannan ya ɗauke kansa ya ci gaba da hidimominsa. Da yamma liƙis Safiya ta gama girkin dare, ta nufi ɗakinta ta watsa ruwa ta fito ta murza mai ta shafa hoda da kwalli, sannan ta murza man leɓe a bakinta ta miƙe ta ɗauko wasu riga da siket na wani yadi mai sulɓi ta saka ta ɗaura ɗan kwalin kayan a kanta ta yi kyau sosai. Ta fito falon gidan da niyyar ta ɗibi abinci ta haɗu da Hanif. Yana shigowa da alama ya yi matuƙar gajiya, duk ya yi laushi. Safiya ta ce, "A'a Hanif, ba dai sai yanzu ka dawo ba." Ya zauna saman kujera yana faɗar, "Wallahi duk na gaji, baki ji ba kamar wadda aka yi wa duka. Tunda na je ban ci komai ba baya ga abin da kika tilasta min na ci, da ban ci ba ma da ban san yadda zan yi ba. Daɗin abin ma an yi nasara." Safiya ta ce, "To alhamdulillah tunda dai an samu nasara ai duk wata wahala ta ƙare. Bari na zubo maka abinci ne da miyar kayan lambu sai soyayyar indomi, wanne za ka ci?" Hanif ya ce, "Ai zubo min kuskus ɗin don ta ni ba za a yi taliya ba." Safiya ta yi dariya da ta tuno sai shi ba shi da abinci sai taliya, don ta shi bai ƙi a girka mishi yau ba ma gobe a sake girka mishi. Ta nufi kan dining ta zuba masa kuskus ɗin da dambun nama tare da kunun aya wadda ya ji kwakwa da madara. Hanif ya gyara zama yana cin abincin yana cewa, "Safiya, duk mijin da ya yi sa'a da macen da ta iya girki gaskiya ya gama morewa duniyarsa. Ina ma ni ma na samu wannan, gaskiya da na dace." Safiya ta yi dariya ba tare da ta tanka ba. Ya ce, "Gashi gobe zan koma Katsina Safiya, tafiyar asuba zan yi, yanzu idan na tafi yaya za a yi mu rinƙa gaisawa?" Safiya ta ce, "Babu, tun da gashi ni ba waya gare ni ba." Hanif ya ce, "To yanzu idan na baki sabuwar waya da layi fa?" Safiya ta zaro ido waje ta ce, "Ai yaya Sayid ba zai bar ni riƙe waya ba." Hanif ya ce, "Ke kuma dole sai kin nuna masa? Safiya, ke fa ba yarinya ba ce yanzu haka kin isa munzalin aure. Shi menene ƙwaƙƙwaran dalilin da zai sa ba za ki yi ba?" Safiya ta ɗan yi jim sannan ta ce, "Yaya Sayid baya bari na kula samari." Ya ce, "Ko meye hujja?" Ta ce, "Ya fi son in tafi jami'a." Ya ce, "Safiya, babu abin da ya fi dacewa da ke yanzu irin aure. Shine cikan mutuncinki. Yanzu kike cikin ganiyar yarintarki, a yanzu ne kuma ya cancanta a ce kin yi aure. Safiya, tunda na ɗora idanuwana a kanki na ji zuciyata ta kamu da son ki, so ba wani na wasa ba. Idan har kin amince min Safiya, zan turo magabata na a yi maganar auren mu tunda har Allah ya sa na sami aikin yi, ko ya kika gani?" Gaban Safiya ya faɗi ta rasa abin da za ta faɗa masa. Hanif ya miƙo mata kwalin waya da sabon layi. Safiya ta girgiza kai alamar a'a. Hanif ya ce, "Kar mu yi haka da ke Safiya. Idan har kika ƙi karɓan wannan shi zai tabbatar min da rainawa kika yi kuma ba kya so na, don haka ga ta nan." Ya ajiye mata ya bar wurin. Safiya ta ƙura wa kwalin wayar ido, jin takun tafiya ya sa ta yi saurin ɗauke kwalin ta ɓoye a gefenta. Sai ya ƙaraso yana faɗar.
A'a, yau kuma zaman falo kike jin yi? Safiya ta ce, "A'a, na kawo ma Hanif abinci ne, shine na zo na ɗauka filet ɗin na zauna ina kallo." Sai ya ce, To ai lokacin sallah yayi, sai ki je ki yi sallah." Safiya ta ce, "To," ba tare da ta motsa ba. Ya ce, "A'a, me kike jira wai?" Ta ce, "Ai tashi zan yi." Sai ya yi gaba yana faɗar, "Bari har in dawo in ɗauro alwala in zo baki tashi ba, za ki ga yadda zan yi da ke." Yana wucewa ta ɗauki kwalin wayar da gudu ta wuce ɗakinta, ta ajiye wayar gefen katifarta, ta shiga toilet ta ɗauro alwala, ta fito ta sallah. Tana nan zaune har aka yi sallar isha'i. Ta miƙe ta cire hijabin ta ninke, ta kulle ƙofar, sannan ta koma ta kwanta saman katifarta. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu gobe.